Hello, mama.
Hello, Aisha.
Mama, gaskiya na gaji.
Lafiya?
Wallahi ba zan iya ba. Mama, ni kaɗai ga aikin gida, ga yara, ga zuwa ofis. Mama, da wanne zan ji? Gaskiya ba zan iya ba, mama.
Wai menene yake faruwa, gaya min? Eh? Ko daga ofis ɗin kike min waya? To ko kuma baki je ofis ɗin bane gaba ɗaya? Ha? To ni abin da nake so, ki kwantar da hankalinki, ki gaya min menene.
Muna yaudarar kanmu. Sai mu ce dole-dole abin da maza za su yi shi za mu yi. Mama, muna ƙwarar kanmu, ba za mu iya ba. Mama, ki tuna sai da baba shi da Haidar suka yi yarjejeniya akan zuwa wurin aikina ba zai taɓa tarbiyyar yaranmu ba, kuma ba zai taɓa ingantaccen zamanmu ni da shi ba. Amma yanzu komai ya dawo kaina. Na gaji. Mama, ƙarshen ta ma yanzu sai ya ce ba zai ci abincin 'yan aiki ba. Wai 'yan ƙauye ne su sun fiye jagwalgwalo. Mama, komin dare in na dawo ni nake dafa mai abinci. Mama, ya tubure kwata-kwata, na rasa yadda zan yi in shawo kan shi. Mama, ni ce da gida, ni ce da waje. Mama, in dai wannan ake kira ƙwatarwa mata haƙƙi, ni ba zan iya ba, ba da ni ba wallahi aikin ma gaba ɗaya ni sai in bar shi. Mama, bari ki ji, wani lokacin ina taya Hanif ko Amal homework. Amma yanzu ko lokacin su bani da shi na 'ya'yana, wani zubin in ina taya su wallahi har gyangyaɗi nake, mama. Ni kenan bani da lokacin 'ya'yana.
Aisha, abin da zan gaya miki, kin gane duk na ji bayaninki. Ki sani cewa ke fa 'ya mace ce. 'Ya mace kuma wacce aka santa da jajircewa. Kin gani? Dole ne ki jajirce, ki ci gaba da jajircewa saboda kin san cewa shi rai dangin goro ne, an san da haka. To amma tunda Allah ya halicce ki kina da ƙwazo, to ki ci gaba da nuna ƙwazon nan naki. Aiki ba wani abu bane ba, kula da gida duk ba wani abu bane, dama 'ya mace ta gaji wannan. 'Ya mace da haka aka santa. Kin gani? Saboda haka abin da nake so dama in gaya miki kenan. Eh, ki yi haƙuri, ki ci gaba da abin da kike yi. Ni yanzu abin da nake so ki gane shi ne, abin da kike yi ɗin nan ki ci gaba da yi. Saboda abin da zai faru shi ne, duk ran da Allah ya raya su suka girma za su zama mutane na kirki. To za fa a ji daɗinsu kuma mutane za su yi alfahari da su. Kuma ina mai tabbatar miki cewa mijinki ma yanzu yana nan yana gode miki, yana godiya ga Allah da ya haɗa shi da mace jajirtacciya wacce take kula da kanta, take kula da iyalan gidanta.
To shi kenan mama, wani zubin ne in abubuwa suka min yawa sai in ga kamar ba zan iya ba. Amma na san duk girman matsalata, in dai na zo miki da ita, na san kamar an yi ruwa an ɗauke.
Ki tuna fa, tun fa kuna ƙanana ni ma fa haka na yi wannan ɗawainiyar fa. Kin tuna har da cikin Amir? Ban fasa zuwa ofis ba, ban fasa zuwa asibiti ba. To, har yanzu ma Aisha, in kin shiga cikin gida za mu yi wata magana da ke.
To na gode mama. Aha. Amin alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu.
Na ta magana tun ɗazu, na ji shiru, ban san kina ciki ba. Zauna mana. Yaya, lafiya ne ko?
Kwanan nan ina cikin damuwa.
To fa, in ce dai lafiya.
Ni na ga kwana biyu kamar ka manta soyayyar da muka yi har ta kai mu ga aure.
Wannan magana da kika yi tana da fassara da yawa. Amma kuma ina so in ji ke me manufar maganar da kika yi.
Saboda gani na yi komai ka bar min a cikin gidan nan, kula da yara, in dawo ga ofis, komai nauyi duk ka bar min a kaina. Ban san me yake faruwa ba.
Eh to, ni a ganina tunani ne kamar aikin naki na ofis ya fiye miki zaman da kike da ni. Shi yasa ni kuma na ga gwara kawai na janye na zuba miki ido. Amma hakan da na yi na fuskanci kuskure ne.
Gaskiya ne, ka yi haƙuri, in ma aikin ofis ɗin ne zan daina.
A'a, wannan zancen bai taso ba. Kar ki manta fa na yi wa mahaifinki alƙawari. Na ce mishi zan bar ki ki yi aiki. Kuma ni mutum ne da nake so in ga ‘ya mace ta ƙwaci kanta. Ɗaya daga cikin abin da ya sa ma na ji ina son ki zan aure ki saboda kin nuna min kina da sha'awar ki aiki.
Haka ne, ka yi haƙuri to, ka san zaman aure sai an haɗe ƙarfe da ƙarfe ko kuma in ce gwiwa da gwiwa.
Haka ne wannan, amma ni ne mai baki haƙuri. Saboda kin ga na bar abin nan a raina, na yi shiru ban yi magana ba. Kuma kin san in kana da matsala da sahibinka bai kamata ka ɓoye mishi ba, ka ajiye shi a zuciya. Kuma in sha Allahu daga yanzu duk wani abin da ya danganci gida amma ba tare za mu dinga yi ba, wa'annan masu jagwalgwalan 'yan ƙauyen da kika kawo mana. Sai.
Insha Allah.
Eh.
Bari in je in kawo abinci.
To shi kenan, godiya ne. Indo kenan. Eh?
To, ka kai kayan kicin?
Eh, na kai.
To, ka je ka wanke su. Waɗannan kayan kuma naka da na linke su ka sa su a wardrobe. Sai kuma ka ɗauko tsintsiya ka share su. Kuma an jima ka ɗora mana abinci. Ka ji ni ko baka ji ni ba?
Na ji.
To.
Amma Mommy, da Allah ina son tambaye ki mana. Mommy, a bar ma maganar dukan da kika min a gefe. Me yasa Mommy da ba kya sa ni aiki a gidan nan? Ko da na ce zan taya ki aiki ma, cewa ma kike wannan ba aikin maza ba ne, aikin mata ne. Me yasa kuma yanzu kike sa ni irin wannan ayyuka?
Ai sakaci na ne. Ai duk wata uwa tana da saurayi kamar wannan. Bai kamata a ce ta bar shi ba zai komai ba sai dai ya ci abinci ya zauna ya kyau. Ya kamata a ce sun rinka aikin gida, shara, wanke-wanke, kai har ma da girki. Ni ma sakaci na ne, yanzu nan gaba idan kai aure, ka gane? Ko matar ba ta aiki za ka san cewa lallai aikin gida aiki ne. Maza ka je ka gama abin da za ka.
Kwaci shi.
Me ka ce?
Ban ce ba.
Laifina